رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wannan saduwa tamu a wannan rana ta Juma'a da muka saba gudanar da wannan karatu wannan masallaci mai albarka, masallaci na Gangara su a Ganye. Muna fata Allah ya mana muwafaka. Kamar yadda muka sani, yau 20 ga watan Safar, hijirar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tana da shekara 1444, da ya zo daidai da 16 ga watan Septemba, haihuwar Annabi Isa in har ya inganta, shekara ta 2022. Mun saba a wannan rana muna duba ka'idoji na karatun Alkur'ani mai girma. Idan kuma mai sauraro yana iya tunawa, wato mun tsaya ne a bayanin kan abin da ya shafi ja, wato wajen tsawaita ja a yayin karatu. Da idan muna iya tunawa, muka ce wannan ɗin a cikin ƙa'ida ta tajwidi ana kiran shi almaddu. Almaddu wanda yake nufin az-ziyada, wato ƙari. Yadda malamai kuma na tajwidi ko malamai na masana karatun Alƙur'ani mai girma za mu ji maddul asli, maddul, wannan na cire alif da lam ne ko, maddul asli, gane ko? Ai ko ba shi ma yana cewa asali, madda ta asali, wato ja ne na asali, dama babu yadda za a yi ya rabu da cikin kalma ɗin da ake so a fahimta. So wannan madda ana kiranta madda ta asali. Da an ce madda ta asali, jama'a ba za mu ji na maddu ɗabi'i, wato madda na ɗabi'a. A ɗabi'ance dama an san akwai ja, idan an ja ɗin to an yi abin da ake kira maddu ɗabi'i. Haka nan maddul asli sunansa ne, wato dama tushen kalmar dama a wurin akwai harafin ja, yayin da aka ja to sai mu ce an yi abin da ake kira maddul asli ko maddul ɗabi'i, da za mu ba da misali abin nan kamar daidai ya gabata. To madda ta biyu ita ce maddul far'i, maddul far'i, maddul far'i, maddul far'i. Da Allah gwada fara mutum.
Maddul far'i.
Na?
Maddul far'i.
Maddul far'i. Ta wannan madda to ita an samo ta ne daga ta asalin, sai dai kuma tsarinta ya canza domin ita za ta fi ta asalin tsayi saboda wani dalili da ya sa. Kenan wannan muka ci a gaban harafin ja ya zama ba a sami hamza ba kuma ba a sami harafi mai ɗauri. Kenan wannan wacce take madda ta jabun madda ke jabu, wato ba ta asali ba, ita ce maddan da hamza ta zo a gabanta, alif da kuma ya'u. Na canza ne, mun ce alif da wawun da ko kuma hamza da so wa ai ko wa ai wa ai, ga shi nan wa ai, wawun, hamza da ya'u. Waɗannan su ne haruffan ja. Inda mai karatu zai ja, to lallai ɗaya daga cikinsu zai ja. To misali na maddu ɗabi'i shine misali a ce an sami alif, amma ya zamanto abin da ya zo a nan kafin alif ɗin ya zama mai fata, dama mun san wannan, mun wuce shi. Sannan Ya zama a nan gaba ba a sami hamza ko kuma harafi mai ɗauri, shi kenan. Ya zama a nan gaba ba hamza ba ne. In gane jama'a? An sami wasali sama kafin wato alif. Misali haka, a gani ma, ma, mun gani wasali sama aka samu kafin alif, aka za a ja. To nan jan ja ne takaitacce, ja ne wanda babu yadda za a yi ka karanta wannan kalmar ba tare da ka ja wani. Yasa aka ce madda ta asali, saboda asalin kalmar dole ba ta cika sai an ɗan ja. Mun gane jama'a? Kalmar ba za ta cika ba sai an ja. Yanzu kawai in ka cire ja ɗin ka karanta wannan ma, kaga babu ja. To kaga a ƙa'ida dole sai ka ja nan wurin saboda akwai buƙatar ma. Kamar wannan, a ga lam alif, wannan fa da za a karanta la. Ai mun sani combination ne na lamun da kuma mai alif, shine zai ba mu lam alif ko? Saboda haka kaga nan a ka'ida a ɗabi'ance sai an ja nan wajen, ba da za ka ce la kawai ka shi, dole sai ka ɗan ja. Shine dalilin da yasa aka kira shi maddul asli. Kun gane jama'a? To kuma dalili na biyu da yasa aka kira shi maddul asli, saboda hamza ba ta zo a nan. Idan da hamza ta zo, to da ya tashi daga madda na asali, yanzu ya zama jabun madda, tsawonsa zai fi na farko sanadiyar zuwan hamza. Saboda haka duk mai karatu duk lokacin da ya zo karanta irin waɗannan kuma ya ga ba hamza ba ne a gaba, to tabbas wannan shi ake kira maddul asli. Kamar muna da kul a'udhu bi rabbin nas, kaga annas, kaga ai mun samu fataha kafin me? Alif, za a ja alif ko? Sannan a gaban hamza ne, hamza ne.
Babu.
Yawwa, kaga wannan shi yake kira maddul asli ko kuma maddul ɗabi'i. Wato a ɗabi'ance dama za a ja wajen, asali kalmar tana ɗauke da ta, shikenan. Wannan shine ma'anar maddul asli ko maddul ɗabi'i. Mun gane? To kaga idan na ce wannan misali, a gani idza, idza, ba yadda za ka ce ida kawai ka shi, saboda asali dama kalmar tana ɗauke da harafin ja a asali, shi yasa ba a kira shi maddul asli idza. Amma zai tabbata maddul asli ne matuƙar abin da ya zo a nan a gaba ba hamza ba. Yana canza ya zama alhamza ne ta zo misali a nan, to shi kenan wannan maddan ta tashi daga ta asali ta zama daban, wato madda. To nawa ake jan madda ta asali? Ana jan ta ne kawai biyu, kamar yadda za ka motsa hannunka nan ɗan yatsun ma, ma, sai ka faɗa kafin ka ƙirga ko? Kaga ba yadda za a ƙirga ka ce ma, sai ka faɗa ma, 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 sai sautin ya fito kafin ka ƙirga, saboda ya zama tabbatar ka faɗe shi. Saboda haka wannan haka yake ma, la, na. Ba da za ka zo nan ka ce ma, za ka ƙara ta. So haka nan kuma ya zama wawu, misali haka haka, idan ya zama nan don ma dama muka ce wawun ta ja ce, to lallai abin da zai zo kafin ita ya zama don a gani kamar nan. Da za a faɗi nan jama'a? Na, na ko mu ai asali dama akwai ja, akwai ja, kowa ya sani. Isa saboda don mace ta zo kafin ƙari na ja, kuma an samu sanadi da ƙarin ja. Haka nan kuma muka ce idan ya ce ta ja, to lallai abin da zai zo kafin ita ya zama yana da kisra wasali.
Ya san nan dama a ɗabi'ance, a al'adance, asali akwai ja. Ba da za ka ce fi, dole sai dai ka ce fi. A cikin Ƙur'ani mun samu fi ayi suratin ma sha'a rabbuka. Asalin fi din kawai nake so a kawo. Fi, shi, a gani? Ji, me yasa muka ja nan? Saboda wasali ƙasa ne. Asali ya nuna mana wannan ya mutum ta ja ce. Bishiya ce misali, asalinta kaga jijiyoyin kenan. Sannan abin da ya yaɗu na rassa kuma sai a ce, wato, to wannan maddan ita ce ta asali. To daga jikinta za a ɓangari wata kuma. Shi sa a kira ta maddul far'i. To menene bambancin su? Maddul far'i. Bambancin su shine za a ganta akwai alama da take nuna wannan wurin ya canza daga ja na asali, yanzu an yi imitating ne, amma an kwafa ne. Wannan hamzar da ta zo to ta canza shi daga asali zuwa wani. Misali, muka ce ma'an ghadaqa, kaga ma'an, ka gani ma'a, ba mun san ruwa kenan ko? Kuma as-sama'u, as-sama, inda na yi shiru haka, to da sai in ce maddul asli ko? Amma sanadiyar zuwa mai hamza, wannan hamzar ta canza shi daga ja na asali ya zama ja na far'i. Mun gane jama'a? Dan sai a sa masa wannan alama ta ƙarin ja. Duk sanda muka ga irin waɗannan a cikin Ƙur'ani, sunan wannan maddan maddul far'i, maddul far'i. Gwargwadon yadda za a ja ta shi ne kuma zai zama wato bambancin da zai zama tsakanin abin da kamar yadda za mu gani nan gaba. A taƙaice dai wannan ita ce misali ko shi ne misali na maddul far'i. Maddul far'i ya zama harafin ja ya zo sannan a sami alhamza a gaban shi. Mun ji wato dalil, abin nan na farko, alama ta farko da take ta maddul far'i kenan. To tun da mun ba da misali na alif, sai kuma sai mu ba da na wawu. Idan ya tabbata za a ja wawu, kuma abin da ya zo a nan ya zama hamza, gajera ko doguwa, duka wannan misali, kowanne daga cikinsu da ya zama shi ne ya zo a gaban wawun ɗin kuma ya tabbata za a ja wannan wawun ɗin, to sunan yanzu wannan maddan ba ta asali ba. Kun gane jama'a? Me dalili? Saboda zuwan alhamza a gaba. To lallai kuma za a buƙaci a sa alama da za ta tabbatar da cewa wannan wurin maimakon ja na asali yanzu ana so a ƙara ja. Sai a ɗora wa wawun ɗin wannan alama ta ƙarin ja.
Malam, wannan alama shi ne sunan shi abun nan alama na maddul
Maddul far'i. An gane ko? To kuma za mu kira shi maddu za'id kamar yadda muka faɗa a baya, madda na ƙari. Wato dama can asali akwai ja a wurin, to sai dai yanzu amma ja ɗin ya ƙaru. Yanzu ka ga nan sai mu kira shi maddul far'i, nan ma maddul far'i misali. To idan aka zo kuma rabe-raben maddul far'i ɗin, to sai mu baiwa wannan sunan shi sauransu, dan su ma sun kasu. An gane? To, kaga idan aka samu wawu kuma a gabanta aka samu hamza, shikenan. Misali, muka ce waji'a, ayin wannan, misali, ula'i ko? Misali, kaman mu ce, kaman mu ce, na wawu ɗin nake so in kawo. Kaman qalu ataj'al. Qalu, qalu. Kowa dai yanzu nan ya gane cewa nan madda ta alif ɗin nan wato maddul asli ko? Me yasa? Me Sa muka ce alif ɗin nan maddul asli ne? Saboda ba hamza ce ta zo. Mun gane? Ba hamza ce ta zo a gaba. To wannan tun da domma ne ya nuna za a ja wawun ɗin nan, ko?
Na'am.
Sai zama mai lu, o, lu, o, lu. Kaga nan dukkan su maddul mai asli. Me yasa? Saboda ba hamza ne ta zo a gaban su. O, lu. Wannan mun dawo misalin maddul asli. Amma muna so mu gane bambancin sa da maddul far'i. Bambancin a nan shine zuwan a wannan hamza. Ya zama ga wawun na ja, ga kuma me hamza ta zo. Yanzu wannan ya canza daga madda ta asali zuwa madda ta ƙari. Shi yasa to wawun ɗin maimakon a bar shi haka, to lallai sai a sa masa alama ta ƙarin ja kan wawun ɗin. Za a ga wani abu mai kama da wannan alama ce ta cewa wannan wurin dama akwai ja, amma yanzu ana buƙatar a ƙara tsawaita ja. To mai karatu zai gane cewa eh, me dalili? Ga dalili, zuwan hamza. Qalu ataj'alu, qalu ataj'alu. To zuwan wannan hamza shi ya ƙara ja. Yanzu wannan maddul far'i. Mun gane jama'a? To haka nan mun je na ya'u. Misali aka ce ga ya'u kuma ya tabbata za a ja ita ya'un ɗin. Na cushe rubutu a wuri ɗaya, ba damuwa. Ga ya'un ya tabbata kuma za a ja ya'un saboda kisra ne ya zo kafin ita, a gabanta kuma sai ga shi hamza a ƙasa. Mun gane ko? To lallai sai a ƙara wa ita ya'un ɗin mai ja. Wannan ita ce alamar ƙarin ja. Misali waji'a, kaga waji, ko ba a gaya mutum ba, tun da ya ga wasali ƙasa ne a nan, to lalle ya nuna ne za a ja ya waji, ko ba haka ba? Amma yanzu yana so ya tabbatar shin wannan madda ce ta asali ko ba asali ba. Abin da zai zo a gaba shi zai bambance masa. Kawai sai muka ga a hamza ce ta zo. Wannan hamzar ta bambance mana wato tsakanin madda ta asali da kuma far'iya wannan wurin. To ya tashi daga madda ta asali ya koma madda ta ƙari. Me yasa? Saboda zuwan hamza. To lallai sai a sa wannan alama ta ƙari. Yanzu wannan maddul far'i kenan. Mun gane jama'a? Yanzu mun gane menene maddul asli kuma menene maddul far'i wannan wurin. So dama na ce maddul far'i wato ko ya zama hamza ta zo a gaban harafin ja ko harafi mai ɗauri ya zo a gaban shi. Misali wala dallin, wala dallin. So kowa ya sani a nan do za a ja alif, do, wala do. Amma me yasa muka ce do muka tsawaita ja? Saboda ya tashi daga madda ta asali, shine dalili, ya koma madda ta wadda da take buƙaci ƙari. To ga yadda yake kamar haka misali. Asali haka rubutu yake, wala dal, dal. Kun gani daga alif na ja ɗin me aka samu? Harafi mai ɗauri, harafi mai ɗauri. Idan harafi mai ɗauri ya zo a gaban harafin ja, musamman alif, to lallai sai ya tada ya kawar da shi daga mai madda ta asali zuwa madda ta ƙari. Mun gani zuwan harafi na ɗauri ko harafi mai ɗauke da ɗauri a gaban alif na ja, sai ya canza shi. Wannan lallai sai ka ga an sa wannan alif ɗin ne, an sa masa alama. To wannan ɗin sai ka ga an share shi. Ai galibi duk ba ma ganin shi a wurin.
Karatu shi zai bayyana wa mutum lallai akwai cewa akwai lamun an share shi. Amma hanya mai sauƙi za gane shine shadda da za a ɗora akan wannan lamun. Wannan shaddar ita take representing na lamun ɗaurin nan da aka buɗe. Mun gane jama'a? To, saboda haka wannan shi ma tsawonsa daban, gwargwadon yadda za mu zo mu ga rabe-raben maddul far'i. Maddul far'i ya kasu da dama, za mu zo mu gan shi insha Allah. To, a gurguje, mun ɗan caccakuɗa karatu saboda wannan duk bayani da kusan mun riga mun yi shi a baya. Mai karatu idan ya bibiyi karatun zai ga lallai mun riga ya gabata. To, maddul asli shi ma galibi ba mu san cewa ya rarrabu ba. Shi kansa maddul asli ya rarrabu. Aqsamu maddul asli. Aqsam maddul asli. To, maddul asli na aqsam maddul asli. Rarrabuwan maddul asli. Maddul asli wato madda ta asali, wannan dai maddan gashi nan, misali nan wurin ya zama fataha za a ja alif, nan kuma ya zama damma za a ja wawu, nan ya zama ya'un ne za a ja, a kisra ne za a ja ya'un. Wannan shine ka'idan ja ai ko? Mun riga mun san waɗannan, mun kiyaye su. To, idan ya tabbata za a ja waɗannan harufan, akwai abin da muke kira wato mad al'aridi, maddul aridi lissukun. Ɗaya daga cikin rabe-raben maddul far'i, a maddul asli, shine akwai na farko muna kiran shi maddul aridi lissukun. Maddul aridi lissukun. Maddul aridi lissukun. Allah gwada fara mu maddul aridi.
Maddul aridi.
Lissukun.
Lissukun.
Maddul aridi.
Maddul aridi.
Lissukun.
Lissukun.
Wato madda ce ta asali, amma kuma wato sai aka bujuro mata da tsayuwa a gabanta. Madda ce ta asali, dama za a ja wata, bata san kuma akwai tsayuwa a gabanta ba, wucewa ta sai kawai sai ta ji an tsaya, an yi misali an tsaya. To irin wannan maddar misali kaman mun ɗauki wannan da sauƙi abin nan kafin mu zo daga ba mu abin nan mu kuma ba da misalai. Kaga wannan al'alamin rabbil alhamdulillah rabbil ala mi mi kowa ya ga nan ai. Ya'un ce ta zo kuma kisra ne ya zo kafin ita, ya nuna za a jawo. Asali sai mu ce mai rabbil alamina, da sai ya zama rabbil alamina sai ya tsaya. To ka'ida ta ce a in har za ka tsaya a nan, dama ita wannan maddar wato wannan ja ɗin ba ta san da cewa akwai tsayuwa ba, wasali ta sani a gaban. Mun gane? Fataha misali maddul rabbil alamina. To idan ka zo tsayuwa sai ka ga ka mai da shi haka rabbil alamin min. Ka gani? Yanzu sai ka mai da shi ɗauri. Mun gane? Kaga rabbil alamina. In ka zo tsayuwa, in ka ja sai ka mai da shi ɗauri. Kaga asali ai ita maddan wato ya'un ɗin nan bata san akwai ɗauri. Kai ne ka bujuro da shi ne maddul aridi wanda da aka bujuro mata da ɗauri a gabanta bata san da shi. Mun gane ko jama'a? Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asali rabbil alamin arrahmanir rahim maliki, rabbil alamin arrahman, inda zan wuce sai dan jana biyu ko sai, amma kawai sai aka zo aka sami ɗauri ne ya zo a gaba. Wannan is one of the types of maddul arid, ay maddul asl. Madda ce ta asali, amma kuma wato ta rarrabu. Yanzu wannan maimakon kana da zaɓi, sai a ƙara baka zaɓi, ko ka bata asalinta ka ja ta biyu, rabbil alamin, alamin, shike, ko ka ce, ko kuma a baka wani alternative ka mai da shi rabbil alamin, kaga ka mai da shi. Har yanzu ne a kuma baka wani alternative ya koma shi rabbil alamin, kaga shi to shi yasa ita maddul asli ne, amma kuma dalili ya kawo don za a tsaya a nan, an bujuro da maddan wato ɗauri a gabanta, to an baka dama ko ka ja biyu ko kuma ka kai shi huɗu ko kuma ka kai shi misali. To wannan ɗaya ne daga cikin wato maddu asli, maddul asli types na shi, maddul aridi da sukun. Ga wannan maddan ba wai an ƙara ta zuwan sanadiyyar zuwan hamza ba.
Na'am.
Mun tuna ba? Ba wai sanadiyyar zuwan hamza ne an bujuro, kuma ba wai ɗaurin ne ya asali a wajen ba, kawai sanadi ne ya kawo. Inda za a tsaya a wajen to sai a ɗaure, to sanadi ya kawo, ko ka bar shi a ja biyu, ko kuma ka kai shi huɗu, ko kuma ka ja shi shida. Amma yana nan a maddul asli ɗin shi, sai dai tsayuwar da aka yi wannan sai a ba shi wani suna daban.
Na'am.
Sai a kira shi maddul aridi lissukun.
Na'am.
To na biyu akwai maddu sila, maddu sila al-qasira, maddu sila, maddu sila. Da Allah faɗa mu.
Maddu sila.
Maddu sila al-qasira, al-qasira. Maddu sila al-qasira. Wato madda ake kiranta maddu sila amma gajeriya, gajera. Ita wani irin wannan maddar mai sauƙi ne za a gane. Idan ya zama ga haruffan ja, ga wawu za a ja shi. To, misali, kuma ba wai hamza ce ta zo, kuma ba wai harafi ne na ɗauri za ka tsaya a kai. A'a, misali irin wannan, in an samu hasakiri, aka samu rufu'a a kan shi, ai kaga ba za ka sa babban wawu, sai a sa ƙaramin wawu. Kaga hu, hu, ai an ja shi, kamar lahu, lahu ma fis samawati. Ko? Lahu. To ai kaga wannan lallai za a ja ne, madda ce ta asali. Me yasa? Saboda ai ba hamza ce ta zo a nan gaba. Kuma ya tabbata za a ja wawun saboda damma ce ta zo kafin wawun in an bibi karatu. Nan ma za a ja wawun saboda damma ce ta zo kafin wawun. Wannan wawun din nake nufi. Ba zan iya sa babban wawun. Sai rubutu ya zama wani iri. Sai a sa gajera, ƙarama. To wannan, wa yaquluna matahu, matahu, mata, wa yaquluna matahu. Za ka ce wa yaquluna mata, in kana so ka tsaya nan. Za ka ce wa yaquluna mata, ka daura ha'un. Akwai wawu sai ka ja shi. Sai zama wa yaquluna matahu. Hu, to nan shi dole biyu za ka ja shi. Shi ba zaɓi kamar wannan ka ce a biyu ko huɗu ko kaza. Inda an samu maddu sila kasira, ita tana zuwa ne a gaban, galibi a gaban irin wannan ha'un ɗin. Kuma yadda ake gane ta shine ya zama ba hamza ne ya zo a gabanta.
In hamza ya zo a gaban nan, to ta tashi daga maddul asli ma kwata-kwata ta koma ne Maddul far'i.
Maddul far'i.
Tana nan, ba hamza ce ta zo a nan ba, kuma kana buƙatar tsayuwa a kanta, to sai ka ja ta biyunta, ba wani ƙari ba. Fatahu hu ba sa an yakuna qariba. To haka nan waɗannan dai su ne kaɗan daga ciki. Idan muka zo insha Allah, da yake mun ba da uzuri na wannan, insha Allah idan mun na.
Malam, maddul abun nan, maddul far'i, kamar ka kasa shi kashi biyu na ni ban gan ɗayan ba.
Maddul far'i da na wanda na goge kenan. To maddul far'i kam ai shi ya kasu sama da biyu.
Na.
Rabe-raben nasa idan mun duba za mu ga aƙalla sun kai kusan 10 ko sama.
Na.
Za mu zo mu biyo su a hankali. Shi yasa shi na ajiye shi.
Na.
Sai na ɗauki na farkon, maddul asli, da shi dama rabe-raben nasa ba su da yawa. Amma dai za dai mu zo, ba kuma waɗannan ne su kaɗai ba. Amma dai mun fara mu sani maddul asli ya kasu wato shi ma kashi-kashi. Akwai maddul aridi lissu, wanda asali maddul asli ne, amma kuma akan baka dama ka ƙara in ka so.
Na.
Amma mu sani asali maddan ba hamza ce ta zuwa gaban dama. Ka'ida ta ce bambanci da yake tsakanin maddul asli da maddul far'i shine maddul far'i shi hamza za ta zo a gaban harafin ja, amma maddul asli hamza ba za ta zo. Mun gane jama'a? Yawa, ɗaya daga ciki. Sannan kuma bayan maddul aridi da sukun, wanda mun gan shi yana zuwa a ƙarshen aya ne, ko kuma kai inda kake so ka yi ɗan wakafi ka tsaya, to sai zama akwai harafin ja kafin harafi na ƙarshe da kake so ka tsaya a kan shi, to wannan ja ɗin sai a kira shi maddul aridi da sukun. Ba lallai sai a ƙarshen aya ba, wataƙila kai ne kake so ka tsaya saboda numfashi da sauransu. Akwai maddu sila al-qasira, wanda muka ce irin wannan kuma ƙaramar wawan take zuwa a gaban ha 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 irin wannan, ita ma ai kaga ja ne, amma kuma za ka tsaya a kai ko ba baka dama ka tsawaita ja ba, yana nan a biyu shi, ana kiran shi maddu sila al-qasira. Anan muke tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan jama'a komi kankanta abin da muka samu, da fatan za mu bibiye shi mu iya abin da wani bukatu.
Wani lokaci zan ga wani alifin ɗin kamar wani ɗan layi kamar susa ne, wani lokaci zan ga wani ɗan fitiri ne, wasu lokutan kuma sai ga wani yayin ɗin kamar ba kamar yayin da nake kallo ba. To shi kuma
Eh, barakallahu fi. Kaman za mu ga mala ya tambaya, galibi yakan iya faruwa. A ga maimakon wawun ƙatotuwa haka ta ja, to yawanci sai ka ganta an rubuta ta ƙarama, wanda kuma aikin su ɗaya da wannan. Yanzu wannan misali, kaga yanzu ya za a karanta wannan?
U.
Ai kaga babban wawun. Ko ba haka ba? To yanzu idan haƙuri aka samu, akwai buƙatar sa wawu, ba za mu sa babba ba.
Haka ne.
To sai a yi ne, kaga sai a sa gajera. Gajera.
Na.
Misali. Da kaga duk kuma sautin su ɗaya. Wannan ne?
Ha.
Ya za a karanta wannan?
U.
Wannan ba?
U.
Duka ɗaya. Misali. Amma wannan ta zama gajera saboda yanayin rubutu, ba za a sa babbar a gaban haƙuri irin wannan. To sannan a gaban shi idan ya zama maddul wancan far'i ne, za ka ga yawanci an sa wani abu kamar tsutsa ne, kamar yadda malam ya faɗa haka sama a gaban, kamar yadda wani lokaci za a ganta a babban wawan, to haka za a gani kuma za a ɗora ta a ƙarama. Duka saboda purpose, they serve the same purpose. Dukan su ja suke nuna. To haka kuma ya tambayar malam na biyu, yawanci za ga ga ya'un, maimakon ka ganta katuwa haka, Sai ka ga an rubuta ta.
Haka. Na'am.
To me yake faruwa? Tana nan a babanta. Misali wannan da za a karanta wannan.
Fi.
Ko ba haka ba? Yawwa. To amma sai ya zama cewa wato hasake ne ko haƙuri ga shi da wasali kasa. Zan sa katuwar yawon ne in ce fi nake ta hi nan hi nake ne nan hi zan rubuta shi haka hi din ne, amma a rubutu, a tsarin rubutu ba zai rubutu haka ba. Sai ka cire kafar kawai.
Na'am.
Kun gani? Yanzu ya zama wawun ya'un babba da kuma ya'un
Ya'un, eh. Karama.
Kuma dukkan su aikin su.
Shikenan.
Mun gane ko? Galibi ai za mu ga wannan a Qur'ani.
Haka ne.
Galibi ko a gaban wato kuma haka idan ya zama maddul far'i ne misali, kamar yadda in hamza ta zo a nan za a ƙara, za a nuna alamar ƙarin ja, to haka nan ita ma da hamza ne zai zo a nan, to za ka ga ƙarin alamar ƙarin ja, saboda ita ma ya wuce. Mun gane jama'a? To wannan ina ga kaman abin da kake nufi ko? To Allah ya sa mu dace.
Amin.
A nan muke tsayawa jama'a, in babu wani wata tambaya kuma akwai bisu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad. Ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allah kan.